موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا.
To kaji masu rauni, abinci ya ci.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
To su manya manyan me za su ce?
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Me yan ƙananan za su sake faɗa?
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمر الهدى بعد إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Istamuruna na maza. Ya bakin cikin da suke ciki.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zalunta su akai.
هل يجزون إلا ما
كانوا يعملون. Kai Allah rama, sake koma Bakara. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا
A istabarra allazina.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب.
To akwai communication tsakani.
ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Na me za su faɗa?
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
To ya za yi?
كذلك يريهم الله لهم حسرات عليهم.
To kai su wuta.
وما هم بخارجين من النار.
Allahu akbar. Allah rama, bari mu sake faruwa daga Ahzabi. Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari. Ranar za ga ana jujjuya fiskokinsu a cikin wuta. In nan ya gasu sai a juya nan, in nan ya sha wuta ya sha wuta. Ya da sai ka ji suna faɗa a wannan lokaci, suna ya laitana, ya kai ta mu, a ɗanan lawa ɗanan rasula, ina ma a ce mun bi Allah mun bi manzo. Sai zai gane ina ma a ce ya bi manzo, ina ma yayi sunna. A nan fa duniya tsaye tsaye aka yi ta da shi, an nuna mar sunnar, an gwada masa, an yaƙi, an buga yaƙi, kawai ya sha ƙoshi a ya zo da ita ko na abu. Ya sha ta bid'a ya zo da ita. Istabarra allazina yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Wa qalu, sai ga suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, inna ata'ana sadatana, lalle mu mun bi shugabanninmu ne, wa kubara'ana, da manya-manyan cikinmu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu hanya madaidaiciya, suka raba mu da tafarki. Su ce ya Allah, tun da su suka jawo mana shiga wutan nan, rabbana, ya Ubangiji mu, atihim bi ifaini min al'azabi, su azaba a ninninka musu, in mu muna aji ɗaya su akai su aji biyu. To sai me? Tun da kana cikin wutar, na ji an wuce a kai su aji biyu, amma dai kana cikin wutar, to sai me? Su ce wal anhum la'anan kabira, ya Allah ka la'ance su la'ana babbai, Allah gundume mai la'ana zaka musu. Kai, duk wanda ka bi a nan duniya akan bata, a lahira sai kun yi bara'a da shi. Shine iz tabarra'a allazina tubi'u min allazina taba'u, yayin da wa'anda aka bi za su yi bara'a ga wa'anda suka bi su. Wa ra'awul azaba, sun ga azaba a wannan lokaci, wata qadda'at bihimul asbab, dukkan communication ya yanke a tsakanin su, inji Allah madaukakin sarki, ba sauran dangantaka ta kare. Wa qala allazina taba'u, sai gaji wa'anda suka bi suna cewa law anna lana karratan, ina ma a dawo da mu duniya, fa natabarra'a minhu, wallahi su oga da su abun nan, da su mu ma da na musu tawaye kamar da suka mana tawaye ana.
Allahu akbar. To ka rabu da shi mana yanzu tunda baka riga ka mutu ba. Kai, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Ku saurara ku ci. Abu na takwas da ke halakar da ɗan adam shine 'yan shan miya. A matsayinka na oga, 'yan shan miya na halakar da kai kamar yadda kai kake iya halakar da su. Yanzu wane ne zai halakar da wani? Shi na ƙasa shi zai halakar da kai. Kana alhaji sai a samu wani munafiki a ƙarƙashin ka, duk aikin alkhairi in za ka yi hana ka. Da an zo maganar masallaci in za ka fara shi, alhaji ka san dai da matsalolin da suke, yanzu kayan nan da aka kawo, yanzu ma an ce dala ta tashi, ba mu san da wani farashi abun zai sake zuwa ba. To ai shi sadaka ai bata kaɗan bata yawa, sai discouraging ɗin kai hana ka taimakon addini. Idan wa'azi za a shi zai zuga kada ka ba da taimako, sai ya zama kai kuɗin ka ba inda suke shiga harkar addini. A masallaci ba jarinka, islamiyya ba jarinka, motar wa'azi ba jarinka, janareton wa'azi ba jarinka, lasbika wa'azi ba jarinka, dattawan anguwa ka ki taimaka musu, alaramomi mahaddata qur'ani ba ruwanka da su, marayu a gari ba ruwanka da su, mata da mazajen su suka mutu suka ba su da yaya kanana kai ba harkar ka bace, tsofaffi da ba su da masu taimaka musu babu ruwanka da su. Kai shikenan kawai ka zama dan duniya. Shi wannan da ke ƙarƙashin naka shi zai rinka zuga ka yana kumbura ka. In kai dan siyasa ne, wayanda ke ƙarƙashin ka su za su fara zuga ka, suna ba wani sai kai, ai sai kai, to sai kai me, sai kai hauka ko sai kai me? Duk wasu wayanda suke samun mulki na siyasa suke shiga ofis ɗin nan, yan shan miyan suke halakar da su, suke kulla gaba tsakanin su da al'ummar su, suke kulla gaba da tsakanin su da abokan su na siyasa, suke sa a yi wani sharri, suke sa a ki taimaka wani, suke sa a cutar da wani. Idan kana ciyaman a ƙarƙashin ma'aikatanka, a nan za a samu 'yan banza da za su zuga ka, su koya ma sata, su raba ka da Allah. Kawai kana ƙoƙarin ka kamanta gaskiya, kawai cikin ma'aikatanka kawai ma'aji sai ya zo su ranka ya daɗe, kaga kamun ka zo na zauna da ciyamomi har guda huɗu, kaga honorable wane na ba shi shawara ya kici, kaga yanzu gane yana matsala, ya motar kirkin mata gagara, yanzu a caɓe yake hawa. Honorable wane na ba shi shawara da ya zo wurin nan yadda za a yi a ɗan yi kura tsere da na bakinki, ai akwai yara a baya, ai dole a ɗan yi tattali da ɗan da ka ce ya za a yi, kawai sai koya maka yadda ake sata, sai mai da kai barawo. Ko kuma yanzu ka kai ta faɗa da addini, in za a wa'azi ya ce ranka da kar ka bari a yi, in an yi kai za a zaga, ka ɗauki shi kenan sai ka kumbura. Ai kaga Fir'auna har ta kamburancin sannan, ai yan shan miya ne suka mai da Fir'auna mutakabbirin jabbar, su suka ƙara taimakawa wajen kangarar da shi, su suka ƙara taimakawa wajen raba shi da Allah, su suka ƙara taimakawa wajen sanya shi ya zama mai azabtar da jama'ar Annabi Musa. Alaramma, karatun yana nan a cikin Suratul Arafi. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna atazaru Musa wa qaumahu
الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
To ya ji zuga, me ya ce?
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, yan shan miya manya manyan yan fadar Fir'auna sun suka zo suka sami Fir'auna suka ce a tazaru Musa, yanzu ran kai daɗe ga mulki a hannunka, ga fawa, ga komi da komi, za ka bar Musa wa qaumahu da mutanensa liyufsidu fil ardi, su ci gaba da banna a bayan ƙasa, waya zaraka wa alihatak, gashi yanzu cewa yake ma a daina binka, a daina bauta yan gumakanka nan da kaɗan tana da kace a rinka bauta musu, kai da kanka da kace kai ma Allah ne a bauta maka, ya hana, yana cewa duk a bari a watsar. Yanzu haka zaka sa ido kana ganin ana yin irin wannan? Su wane ne wannan suka halakar da wa? Kai, ku ce Allahu akbar. Idan kana shugaba, duk wanda ya zo zai zuga ka, ka tsaya ka natsu, balle ya zuga ka kai fada da wa'azi. Su Sheikh Rabi'u da sun taba zuwa wani gari za su yi wa'azi, kawai sai aka samu suka zo suka ce san ba zai yi ba. Rikici aka yi har aka je gaban DPO, kuma aka yi sa'a ko rashin sa'a DPO ba musulmi ba ne, kafiri ne. Suka ce mu ba mu yadda ba, ana can an ɗaura lasifika, lalle a je a kwance ta, dole wa'azin nan a bashi, ba mu yadda ba, mu amince ba. DPO ya ce why now? Su da kake ganin su wa'annan yan izala suna zagin manyan manyan waliyai, manyan waliyai suke zaga, sun zagin Tijjani suke yi, suna zagin Shehu Tijjani Sayyidi radiyallahu anhu. DPO.
Ya ce a to za a zagi manya, ba za a yi wa'azi ba. Ya ce a je a zo da su. Aka kwaso su Rabi'u Daura, aka zo da su. DPO ya ce to ku me za ku zo za ku tada mutane hankali a cikin gari, ku zo ku zazzagi manyan gari? Ya ce a'a. Rabi'u Daura ya ce ranka daɗe, mu ba mu zagin kowa, wa'azi muke, makaranta Qur'ani da hadisi, wanda ya ga zai biye bi, wanda ya ga ba zai bi bai bari. Ya kalle su ya ce, "Is that so?" Aka ce a zagin manya suke. Sheikh Rabi'u Daura ce to kamar suwa muke zagi? Ya ce su Tijjani suke zaga. DPO sai ya shiru. An ne to shi bai ma san su wane ne. Aka ce ku kuna, ya ce a babu zagi. Kai da rikici ya zafi ya zafi, DPO ya ce, "Look, it's enough, it's enough. Let me conclude it. I want to finalize the case. Ina so wannan magana ta kare. Yanzu yadda za a yi, ku je ku kirawo shi Tijjani if he is around." A je a kira shi, let him come and testify. Ya zo ya ba da shaida, ya nuna wasu ka zage shi. Sai su Sheikh Rabi'u da suka kalle suka ce a ran kai da ai Tijjanin ai ya rasu. Ya ce, "Oh, he don't die." Aka ce, "Yes, he don't die." Ya ce, "Terrible. To a je a kira 'ya'yansa, he may have some kids." Sai su Rabi'u da suka ce a ai ranka da yanda suke cewa din suke magana akan shi bayan ya rasu, ai ba dan Najeriya bane. Ya ce, "What?" Aka ce ba dan Najeriya bane. Ya kalle su ya ce, "Look, is he not Nigerian? Ba dan Najeriya ba?" Aka ce ba dan Najeriya bane. Ya ce, "Oh God, you have been wasting my time." Ya ce kuna bata mun lokaci. I am here to protect the citizens of Nigeria. I am not here to protect the non-indigenous. Please dismiss this. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai yi mutanen Gangara sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun.
صدق الله العظيم المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وبلغ رسوله الكريم الذي أرسلته إلى الثقلين الجن والإنس بشيرا ونذيرا. حد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا.
Ka gama? Eh, na gama, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را.
Waccan din ce ina za ka?
تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق يؤمنون.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان.
Na'am.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان تسقي بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يأكلون. وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
To kai suta.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار
Bunnar.
هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Na'am.
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم.
In sun yi tsiyafa.
وإن ربك لشديد العقاب.
Idul iqab.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Aha.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Na'am.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Yayi alarama.
سواء منكم من سر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Wai sai ka sauka ne? Bin nahar.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية.
Allahu akbar.
العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت.
الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام. فالرابح من فاز بمتابعتهم، والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a kuma cikin wannan gari na Suleja. Wato yau albarka da yawa ta sauka, ga sanyi kuma ga ayoyin Alkur'ani mai girma.
Allahu akbar.
Muna ƙara wa Allah godiya da ya tsawaita rayuwarmu ya kawo mu wannan rana. A wa'azin Shinkafi muke cewa idan Allah ya tsawaita rayuwarmu, bayan sallah, bayan an gama ibada ta azumin Ramadan,
Akbar.
in Allah ya yarda, wato za a yi iltiƙa'u sakinaini a cikin garin Suleja.
Allahu akbar.
To gashi kuma Allah maɗaukin sarki ya amince. Muna addu'a ya ƙara tsawaita rayuwarmu zuwa lokacin da za mu haɗu a Yalwan Shandam.
Amin.
Wannan mimbari an yi wa'azi yau a kan shi. Maluma matasa wato sun karanta mana ayoyi da hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina addu'a gaba ɗayansu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara mana yawan irin wa'annan bayan Allah a cikin al'umma musulma.
Amin.
Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos, Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, Alarama Abubakar Adam,
Haka gaskiya ne.
da sauran manyan malamanmu wa'anda ba samu daman zuwa ba.
Pakistan ya zo.
Za ku ji na kira sunan wa'annan, alhali ga sauran manyan shehunai da doktoci da masu digiri da digirgir da digirdigir duk suna nan.
Na'am. Su je ga.
Sheikh Abbas Jega,
Allahu akbar.
mun samu labarin muna tare da shi a cikin garin Suleja. Na san discipline na agaji na jihar Kebbi, bayan sun kawo ziyara ranar da aka yi karatu na sauka a nan wajen Malam Abbas a Jega, akan hanyar su ta komawa, Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara musu hatsari akan hanya, Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin.
Sauran disfiloli da suke raye kuma, irin su shika-shikan Izala, Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwarsu.
Amin.
Wato dalilin da ya sa kuka ji na ambaci sunan wa'annan malamai, wato sun yi gwagwarmaya sosai can a baya. Wato shukar da suka yi ce yanzu take tsirowa.
Ina magana da Malam Habibu ya haya ƙaura, nake ce masa, ya aka yi ka fahimci Izala? Sai ya ce mun kaset ɗin wa'azin Malam Rabi'u Daura na ji na gane Izala.
Allahu Akbar.
To wanda ya musuluntar da irin su Malam Habibu Ƙaura, to waye saura? Allah ka gafarta mana.
Amin.
Malam Rabi'u Daura, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, ya ƙara tsawaita ta.
Amin.
Da sauran malamai da suke tare da kai ake wannan aiki, ake gwagwarmaya.
Wallahi, amin.
Lokacin da wani matashi ɗazu ke wa'azi akan tauhidi, ni ko Malam Rabi'u nake kallo.
Na'am.
Ban taɓa jin yayi wa'azi bai taɓa tauhidi ba.
Allahu Akbar.
Allah ka karɓa mana.
Amin.
Yan uwa, ba dogon wa'azi zan yi ba. Wata gajeriyar sura a Alƙur'ani mai girma nake so mu yi karatu a ciki. Uqbatu Ibnu Amir radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yadda.
Na'am. Amin.
Yake cewa wata rana ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun ƙul. Faƙultu ma za a ƙulu ya Rasulallah? Annabi ya ce mun ka ce. Sai na ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, me zan ce? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta masa wasu surori guda uku.
Na'am.
Dukkansu da ƙul suka fara, amma ɗaya za mu canka a cikin mu fassara. Sai dai ƙulƙul ɗin guda uku, alarama, karanto mana su duka, fara daga ƙul huwallahu ahad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
To yi tazarce.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Ƙara wucewa dai har yanzu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Ai ko yayi tsiya. Wannan wato sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta masa wa'annan surori guda uku. Bayan ya karanta masa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mai neman tsari a wajen Ubangiji da zai nemi tsari da fiye da wa'annan surori guda uku.
Na'am.
Idan kana neman Allah maɗaukin sarki ya baka security, ya baka absolute protection, to ka nemi tsari da wa'annan surori guda uku. Da su ne ake wato gina katangar ƙarfe, ake gina badala da kandagarki tsakaninka da makiya da abokan gaba. Wani zai ce zai taka ko zai karya ko akan gaba ko ba akan gaba ba, ka ce masa ƙarya yake yi.
Na'am.
Karanta wayannan surorin, ka nemi tsari da Allah maɗaukin sarki da wayannan surorin, ka ga gudunmuwa daga wajen Allah. Alaramma, mu ɗauki sura ta tsakiya a ciki, sai mu ga wasu saƙonni ne take isarwa.
Na'am. Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki yake cewa qul a'udhu birabbil falaq.
قل أعوذ برب الفلق.
To full stop, alarama. Allah maɗaukin sarki sai yake cewa qul, ka faɗa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce a'uzu, ina neman tsari, birabbil falaq, da ubangijin falak.
Na'am.
Ka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina neman tsari, amma a wajen wa nake neman tsarin? Ina neman tsarin ne a wajen rabbul falak, ubangijin alfalak.
Menene ake cewa falak? Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa alfalaku sijinun fi jahannam. Yace falak wani kurkuku ne a wutar jahannama. Idan aka zo da mutum wutar jahannama, idan laifinsa ya kai ga zaman da zai yi a wutar jahannama, wato imprisonment with hard, wato with harsh punishment, wato zai yi zama ne tare da wato horo mai tsanani. To a cikin jahannaman ma sai a kai shi wannan kurkuku. Shi ɗan jahannaman ma ya fi shi sakewa. Wato shi da yake cikin gidan kurkukun, kamar yadda a nan muke ganin ɗan kurkuku, to shi a jahannama shi ma 'yan jahannama haka suke ganin shi, saboda bala'in da yake wurin da yake zaune. Ubay ibn Ka'ab sai yake cewa alfalaku baitun fi jahannam. Yace falak wani ɗaki ne a wutar jahannama. Yace iza futiha saha ahlun nari li shiddati harri. Idan aka buɗe ɗakin, 'yan wuta da ba a sa su a cikin ɗakin ba, saboda tururin bala'i da zai rinka fitowa daga cikin ɗakin, zaka ji suna ihu suna kururuwa. Dama fa a cikin jahannama suke, amma saboda buɗe ɗakin, wato ɗakin ya zama jahannaman ɗan jahannama. Shehu Malami Kalbi sai yake cewa alfalaku, sai ya ce wadin fi jahannam. Ya ce falak wata wani rafi ne a cikin wutar jahannama. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu sai yake cewa alfalaku shajaratun fi jahannam. Ya ce falak wata bishiya ce a wutar jahannama. Idan ganyen bishiyar ya tsinke ya faɗo cikin jahannama, jahannama ma takan shiga halin kakanikayi. Allah ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nemi tsari a wajen ubangijin alfalak. Wasu malamai irin su Katada, irin su Ibn Jubair da manyan malamai na magabata suka ce alfalaku bi ma'ana as-subuhu, wato abin da ake cewa falak wato shine asuba. Wasu malamai suka ce a abin da ake cewa alfalak su ne wa'annan duwatsu da muke gani, wa'anda sukan tsage ruwa ya rinka fitowa daga cikinsu. Wasu malamai suka ce alfalak ana nufin duwatsu ne, amma waɗanda sukan tsage saboda tsoron Allah Maɗaukakin sarki. To amma idan ka dawo a luga, a harshen Larabci, idan aka ce alfalak, abin da ake nufi shine ashaku, wato tsagu, tsagewa ko kecewa, shine abin da ake cewa alfalak. Shi yasa idan kana karanta Alkur'ani mai girma, sai Allah madaukin sarki ya ce faliqul isbahi.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا.
To ya fasa yin kira Hafsu, sai in ga yadda za ku yi da shi. Allah madaukin sarki ya ce faliqul isbah, wato ba inna Allah faliqul habbi wan nawa. Fara kawo mana wannan tukuna.
إن الله فالق الحب إن الله فالق الحب والنوى.
Allah madaukin sarki ya ce inna Allah, lalle Allah, faliqul habbi, shine wanda yake tsaga ƙwaya, ƙwayar gero ko ta dawa ko ta masara ko ta shinkafa ko ta ibiru ko ta alkama ko ta acca. Idan aka shuka ta, Allah ne yake tsaga ta domin tsiro ya fito daga cikinta. Kai idan ka je za ka yi shuka, za ka tona rami ne ka zuba, ka taka ka wuce. Amma tsaga ta tsiro ya fito, wannan aikin waye? Aikin Allah Maɗaukakin sarki ne. Sai Allah ya ce wannawa, sannan shi ne yake wato tsaga wato gurtsun dibino, ƙwallon dabino, duk taurin sannan Allah shi yake tsaga shi ka ga tsiro mai laushi ya fito daga cikinsa. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Wato kenan kalmar faliku an samo ta daga kalmar alfalaku, mai tsagawa. To falaku ta zama tsagawar kenan. A can gurin sai Allah madaukin sarki ya ce inna Allaha, wato sai ya ce faliqul isbahi, Allah maɗaukakin sarki shine mai tsago asuba, domin hasken asuba yana tsagowa ne daga cikin duhun dare. Waje alal laila sakana. Sannan Allah maɗaukin sarki shine ya sanya wato dare ya zama natsuwa. Yanzu natsuwar da muka samu a wajen wa'azin nan, da da rana ne ba za ta samu haka ba. Dare lokaci ne na natsuwa. Shi yasa za ka cire rigarka da daddare, ka yi shimfiɗa a ƙofar gida, ka baje kundunka a kan tabarma, ga rediyo a kusa kana jin BBC da Jamus da birnin Cologne da Deutsche Welle. Amma duk wanda ya zo ya ganka sai ya ce, "Malam Muhammadu, barka da dare." To da Allah ka gwada gobe da rana, ka fiddo tabarma ka shimfiɗa, ka baje kundunka da rana a ƙofar gida, ka ga duk wanda ya zo ya kalle ka sai ya ce, "Malam Muhammadu, in jin kan lafiya." Shine waje alal laila sakana. Allah maɗaukin sarki shi ya sanya dare wato ya zama me? Ya zama natsuwa. Kenan wannan ayar da aka ce faliqul isbahi, mai tsago asuba, wato ita ma tana nuna mana ma'anan kalmar alfalaku shine me? Wato shine ashaku. Alaran ma akwai wata hadisa da ta faru a zamanin Annabi Musa alaihi salam. A lokacin da Allah ya umurci Annabi Musa ya ɗebo Bani Isra'ila ya fiddo da su daga cikin ƙasar Masar, Fir'auna ya ɗebo bataliya, wato ya ainihin biyo su daga baya. Sai aka zo aka shiga halin kakanikayi. Idan suka kalli gabansu ga kogi na Nil, ba kwale-kwale balantana a tsallaka. Idan suka duba a bayansu, to nan kuma ga Fir'auna wato da ainihin tawagarsa a baya. Allahu akbar!
Allahu akbar.
To ya za su yi? Gashi sun samu kansu a tsaka-tsakiya. Sahabban Annabi Musa ma a wannan lokaci sai da zuciyarsu ta karaya a wannan lokaci. Sai Allah ya ce falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Yayin da jama'ar Fir'auna sun ga jama'ar Annabi Musa, jama'ar Annabi Musa sun ga jama'ar Fir'auna, qala ashabu Musa, sahabban Annabi Musa a wannan lokaci sai suka ce inna lamudrakun, lalle mu kan ai an riga an rutsa da mu, babu yadda za a yi mu sha. To amma kullum ƙarfin imanin annabi yana ɗara ƙarfin imanin mabiyansa. Da suka faɗi wannan kalma, Annabi Musa saboda siƙarsa da Allah akwai abin da ya faɗa a wannan lokaci.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Buɗar bakin Annabi Musa sai ya ce kalla, ku bar wannan magana, magana an rutsa da mu bata ma taso ba. Inna ma'i rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na, saya hadi, zai nuna mun yadda za a yi mu fita. Allah ya nuna musu yadda za a fita ko bai nuna musu yadda za a fita ba? Za ka kare yanzu ka ga arnan duniya sun sa musulunci a gaba. Su Bush ana nan ana kulle-kulle, su Colin Powell ana can ana kulle-kulle, su Anthony Zinni ana can ana ta kulle-kulle, su Condoleezza Rice matsiyaciya ita ma tana nan ana kulle-kulle. An kurɗa, an kulla, an yi sabon ƙawance tsakanin kafircin duniya da shi'ar duniya. An yi taron dangi akan Ahlus Sunna. Report na White House, report na CIA wanda White House ta karɓa, sun ce sun gano abokan gabasu a duniya su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan ka dawo nan cikin gida Najeriya, 'yan bidi'an Najeriya sun yi taron dangi akan sunna, 'yan shi'an Najeriya sun yi taron dangi akan sunna. Ko a cikin wannan satin da ya gabata a cikin garin Kano, masallaci ne aka zo za a buɗe masallaci. Sau uku Ahlus Sunna suna gina masallacin, 'yan bidi'a suna ruguza masallacin. Sai an gina masallacin ya kai linta, sai a zo tsakar dare a ruguza shi, a lebur da shi. Har kotu an je, kotu ta ce Ahlus Sunna filinsu ne, ba suna da 'yanci, suna da dama a tsarin mulkin Najeriya su gina masallaci, dole su je su gina masallacin su, kada a hana su. Ahlus Sunna suka zo suka gina masallacin, sai da ya kai linta aka sake zuwa aka ruguza shi. Ƙarshe wani bawan Allah ya ce to ginin masallacin idan da karo-karo ake, yanzu ba ma magana karo-karo ake ba, yana so a yi wa masallacin gini irin ginin Annabi Suleiman alaihi salam. Ya ce abin da ake buƙata ginin masallacin in an fara, ba dare ba rana ba safiya ba maraice sai an karasa ginin masallacin.
A cikin kwana 6 aka kammala ginin masallacin, har an gina, an rufa, an buga kwano, an yi daɓe, an yi silin, an sa wuta, an sa fanka, an sa, an sa. Kwana na 7 masallaci an gama masa fenti, saura a shiga a fara sallah. An je za a buɗe masallacin, za a yi wa'azi a masallacin. A wannan mako da ya gabata, 'yan bidiya suka yi gayya, amma da yake an taru a wurin kuma matsorata ne, ba za su iya isowa ba, amma suka tara hanyoyi da ake isowa wajen masallacin. Da sun ga mutum shi kadai sai a buge shi, a daddatsa shi da adda, sannan a kona mashin ɗinsa. Mutane guda ɗaya, mutum 28 aka ɗiba ranga-ranga aka yi asibiti da shi. Ba da daɗewa ba aka kashe mana Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ba da daɗewa ba aka kashe Umar ɗan Mai Shiya a Sokoto. Ba da daɗewa ba, saboda kawai wani ya sa kaset na wa'azin musulunci a wani gari da ake cewa Gano a cikin jihar Kano. Kawai wani ya sha shayi ya ce ya ba da umarni a kashe shi. Aka yi wa musulmai sara da adda, an sari wani a ka, an sari wani a kafaɗa, an sari wani a baya. Allah maɗaukin sarki ya tashi kawo musu sakayya ta gaugawa, sai da ya bari sun je taron bidi'a suna dawowa, Allah ya sa wata dab, kuma dab ɗin ita ba direban ta ɗan bidi'a ne, ta kuce tana gangarawa.
Suka haɗu, suka haɗu a wurin.
Aka yi iltiqa'u sakinaini, mutum wajen sha wani abu suka tafi lahira a wannan lokaci. Wani zai ce, to wani irin hali Ahlus sunna suke ciki? Yau an kai can hari, wai ina za a shiga? Arna na iya bakin ƙoƙarinsu, arna da rigar musulunci na iya ƙoƙarinsu, 'yan bidi'a na karo-karo na ya za a durƙushe sunna. Anya za a kai kuwa? Anya akwai inda za a je? Anya ba zo ƙarshe ba? Kai, ku saurara, ba zo ƙarshe ba. Forward ever, backward never. Wallahi wannan duk wata ƙaramin matsala ce. Inna Allaha ja'ilun lima tarawna makhrajan wa farja. Wallahi duk wannan abin da kuke gani, a kwana a tashi akwai ran da Allah maɗaukin sarki wato zai kawo ƙarshen sa. Ku dai ku ci gaba da wa'azi, ku ci gaba da da'awa. Yanzu an kai matsayin da Kano da ake ganin ta sansanin 'yan bidi'a, ba gidan bidi'a da Allah bai tsirar da Ahlus sunna daga cikin gidan ba. Sahabban Annabi Musa suka ce an rutsa da su, Annabi Musa ya ce ba a rutsa da su ba. Alaramma, me ya faru a wannan lokaci? Taimako daga
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
To kaka aka yi?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Ku saurara ku ji. Allah ya ce wa auhaina ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Me muka ce masa? Allah ya ce anidrib bi asakal bahar, wannan sanda da ke hannunka doki wannan, doki kogin da ita, doki ruwan, doki tekun da ita. Yana dukan wannan kogi, fanfalaka, sai kogi ya tsage ya kece a wannan lokaci, sai ga tituna har guda 12 a cikin kogin. Ku saurara ku ji wani iko na Allah. Ba gada Allah ya sa mala'iku su yi ba. Da gada aka yi ba mamaki, mu ma muna yin gada, ko ba mu yi? A ba haka aka yi ba. Shi ruwan shi ma bawan Allah ne. Ruwan Allah ya ba umarni ya ce ya buɗa. Kamar wani sarkin gargajiya da time mai rawaninsa in zai shigo cikin taro, ya za a ce? Za a buɗa ko ba za a buɗa ba? Dole ka buɗa. Ana sunkuye, mazgaye, ɗan giwa, jikan raƙumi, kakan zabo. Ruwan aka ba ta umarni, doka daga wajen Allah cewa ta buɗe hanya, fanfalaka, sai ga ruwa ya yi ubangijinsa biyayya. Sai ruwa ya yi me? Sai ruwa ya kece a wannan lokaci. Menene muhallin shahid a ciki? Da aka ce alfalaku, qul a'udhu bi rabbil falaqi, alfalaqu fanfalaqa. Wato kenan kalmar falaku a larabci tana nuna menene? Tana nuna wato tsagewa. Shi yasa wasu suka ce safiya domin tsagewa take, kamar yadda Allah ya ce faliqul isbahi. Wasu suka ce a'a, dutse.
Domin shi ma yana tsagewa, kamar yadda Allah ya bada labari a cikin Suratul Baqara, yace: "Summa qasat qulubukum."
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، أو أشد قسوة.
To yanzu yayi.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Wani iko sai Allah.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah yana magana akan Yahudawa, sai Allah ya ce: "Summa qasat qulubukum." Daga nan Yahudawa sai kuma zuciyarku ta zo ta bushe. Allah ya ce: "Fahiya kal hijara." Zuciyar sai ta zama sai ka ce dutse. Allah ya ce: "Au ashaddu qaswa." Kai, zuciyarsu ma ta fi dutse tauri, in ji Allah maɗaukin sarki. Me yasa? Sai Allah ya ce: "Wa inna minal hijara." Ai akwai daga cikin duwatsu, idan kana zagayawa ka tambayi malaman geology waɗanda suke bincike akan albarkatun ƙasa da duwatsu, ka jiya ya dutse yake disintegrating, particles da suka hada shi, chemicals da aka sa suka zama kaman gum suka hada shi. Allah zai sa chemicals ɗin su zama entirely dissolved, then it will be entirely integrated, it will be disintegrated, sai ya wargaje da kanshi. Allah ya ce: "Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar." Daga duwatsu akwai dutsen da yakan tsage, sai kaga marmarar ruwa yana fitowa daga dutse. Wa inna minha, Allah ya ce akwai daga cikin duwatsu din, lama ya tashaqqaqu, ai lama ya tafallaqu, akwai wanda yake tsagewa. Yashaqqaqu ai ya tafallaqu, wato akwai wanda yake tsagewa, fa yakhruju minhu alma, sai ruwa ya fito daga ciki. Kenan wato wayanda suka ce dutse ne sun yi amfani da ma'anar kalma a Larabci shine tsagewa, kuma dutse Ƙur'ani ya ce yana tsagewa. Shi yasa sai suka ce dutse da ke tsagewa ruwa su fito, ko yake tsagewa saboda tsoron Allah maɗaukin sarki, shi ake cewa alfalaku. To koma wanne ne saɓanin akan falakun ne, amma an yi ittifaki akan rabbul falaki din, shi ba a yi saɓani akan sa ba. Wane ne rabbul falak? Shine Allah maɗaukin sarki, rabbul quwwati wal jabarut. Sai Allah ya ce mai a gaba?
من شر ما خلق.
Allah ya ce min sharri. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka ce ka nemi tsari a wajen ubangijin alfalak, to daga me za ka nemi tsarin? Sai Allah ya ce min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da Allah ya halitta. Menene abin da Allah ya halitta wanda aka ce ka nemi tsari daga gare shi? Malamai suka ce shine shaidan da rundunarsa. Shaidan aduwwul ladud na ɗan adam kenan. Ɗan adam a duniya bai da abokin gaba kamar shaidan, domin ya ɗauko gabarsa ne tun daga wajen Annabi Adam alaihi salam, da kakanmu ya fara gaba tun sanda aka halicci Annabi Adam. Ya ji Allah zai fifita shi ya bashi daraja da zuri'arsa, ya fara yi wa Annabi Adam hasada. Amma hasada tasa tura ba ta kai bango ba sai lokacin da Ubangiji ya hura wa Annabi Adam alaihi salam rai. Gashi an yi mutum mutuminsa, an ƙyale shi tsawon shekara 40, ya bushe. In ka kwankwasa za ka ji kamar ka kwankwasa bayan tukunya, yadda take ƙara haka yake ƙara, amma ba a hura masa rai ba. Yayin da Allah zai hura masa rai, sai da ya tara mala'iku, har da shaidan shi ma yana nan. Ya ce da na gama hura masa rai, umarni na a gare ku shine ku faɗi ku yi masa sujada. Da aka hura masa rai, ran ya fara shiga daga kansa, ya fara da ƙwaƙwalwa. Daga nan ne Annabi Adam ya fara tunani. Yayin da rai ya gangaro ƙasa ya iso idon Annabi Adam, sai idon ya buɗe, sai Annabi Adam ya fara gani a wannan lokaci. Yayin da ran ya ƙara wa ƙasa ya iso hanci, Annabi Adam sai ya fara numfashi a wannan lokaci. Yayin da yawo ƙasa ya iso baki, Annabi Adam sai ya fara tasbihi a wannan lokaci. Yayin da ran yawo ƙasa ya iso ciki, Annabi Adam sai ya fara jin yunwa a wannan lokaci.
Ran yana isa zuwa kafafunsa, ga yunwa ta shiga, ga idonsa na kallon 'ya'yan bishiyar aljanna, yana so ya ainihin wato je ya tsinka, sai ya zabura da gaugawa domin ya je ya tsinka a wannan lokaci. Shi yasa ɗan adam ya zama mai yawan gaugawa, saboda gaugawar da ya ɗosano daga wajen kakansa Annabi Adam wato alaihi salam. Yau zai fara zama tela, amma ya ce yau yake so ya fara jin daɗin da ogansa yake yi. Yau zai fara makaranta, ya ce yana so ya jin daɗin da mai digiri 3 yake yi. Yau zai je ya fara koyon kanikanci, ya ce yau yake so ya zama oga. Yau zai buɗe tireda, ya ce yau yake so ya zama miloniya. Yau zai fara siyasa, ya ce yau yake so ya zama ƙarfen ƙafa. Yau zai zama mai anguwa, ya ce ina ma ya zama promoted to sarki mai darajar yanka. Za ka yanke kafafunka kuwa. Shi yasa ɗan adam ya zama mai gaugawa, ɗan adam ya zama mai garaje. Mala'iku suka bi umarnin Allah maɗaukin sarki. Kai, gaugawa ɗan adam, yau zai fara karatu, amma malamansa ma sai ya ga duk ba su iya ba, shine oga kwata-kwata a harkar malanta. Gaugawa irin tawa, gaugawa irin ta ɗan adam. Amma me yake faruwa? Mala'iku suka ansa umarnin Allah maɗaukin sarki, suka yi sujada. Shaiɗan ya ƙi sujada, ƙarshe ya jawo Allah ya la'ance shi. To shaiɗan ya roƙi Allah ya jinkirta masa kar a karɓi rayuwarsa har sai zuwa lokacin da za a tada duniya gaba ɗaya. Allah ya ansa masa har zuwa sanda za a busa ƙaho kamin a karɓi rayuwar shi. To daga nan ne ya bayyana adawarsa ƙarara. Zai yi adawa da Annabi Adam, zai yi adawa da 'ya'yansa, zai yi adawa da jikokinsa, zai yi adawa da tattaɓa kunne, har ƙiyama ta tsaya ba zai aje makami ba wajen adawa. Ya kuma bayyana inda zai yi adawar da Annabi Adam. Filin gwagwarmayar ba aljanna ba ne inda aka fara sa Annabi Adam. Shaidan ya nuna inda za a yi gwagwarmayar a nan ƙasa, sai an zo nan ƙasa lokacin za a fara gwagwarmaya. Shi yasa ya ce rabbi bima agawaitani la'uzayyinanna lahum fil ardi.
قال أغويتني لأزيننهم في الأرض.
A akwai wata la'uzayyinanna lahum.
لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
A wannan lokacin ne sai ya fito ƙarara ya ce ya Ubangiji, kamar yadda ka halakar da ni saboda wannan, to ni kuma da shi da zuri'arsa sai na lalata su gaba ɗaya. Zan ƙawata musu abubuwan da ka hana domin su aikata, amma a ina? Sai an zo ƙasa. Shi yasa ya ce fil ardi, nan ne filin gwagwarmayar inda muke rayuwa a halin yanzu. Kenan shaidan bai ɓoye adawarsa ba. Allah da yake sarkin adalci ne ya fito ƙarara ya gaya mana shaidan abokin gabanmu ne. Ya ce inna shaitana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Ya ce alam ahad ilaikum ya bani adam.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Why?
إنه لكم عدو مبين.
Ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu.
أولياء من دوني وهم لكم عدو. بئس للظالمين
Limina badala. Allah ya fito ƙarara ya gaya mana cewa lalle shaidan abokin gaba ne a gare ku, kuma ku riƙe shi abokin gaba. Allah yana mamaki, ya za a yi shaidan da zuri'arsa suna gaba da ku, ku kuma kuna ƙaunarsu? Allah yana cewa alkawari yayi da ku, ya ku 'ya'yan Adam, kada ku kuskura ku yi wa shaidan biyayya a nan duniya. Abokin gabar ku ne fa, ba dan shi ba da yanzu kuna fa aljanna. A can ba aka sa ku, can aka sa kakanku, inda za ku rinka cin wato abinci wanda Allah madaukin sarki ya shirya wa aljanna. Da yanzu 'ya'yan bishiyar aljanna kake ci, da yanzu 'yan matan hurul in kake aure, wayanda ba sa yaji, ba sa cazawa miji kai, ba sa sa miji kabli da badi a sallah, ba sa tambayar kuɗin kitso, ba sa, ba sa, ba sa, ba sa. Da yanzu fa su kuke aure, da yanzu gidajen aljanna kuke zama a ciki, abniyatun min zahabin wa abniyatun min fidda. Da yanzu 'ya'yanku su ne wildanun mukalladun, idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Da fa nan za ku rayu, aka wa ƙasa da ku. Ya za a yi irin wannan kuma ya zama kun zo duniya kuna masa biyayya?
Malamai suka ce shaidan yana zuwa wa ɗan adam ta hanyoyi da yawa. Zai zo maka ta hanyar aƙida. Ya zai ruguza maka aƙida? Ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidan ba zai gushe ba da ɗaya daga cikinku yana ce masa, wa ya halicci kaza? Man khalaqa kaza? Wa man khalaqa kaza? Wa ya halicci kaza? Sai zuciyarka ta ce ma Allah. Wa ya halicci tinkiya? Zuciyarka ta ce Allah. Wa ya halicci tsuntsaye? Zuciyarka ta ce Allah. To sai ce, to shi Allah wa ya halicce shi? Shaidan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka ji wannan tunanin, to takawa tunanin burki. Bayan ka takawa tunanin burki kuma, ka roƙi Allah maɗaukin sarki tsari da shaidan daga wannan lokaci. Shaidan bayan ya yi yunkurin kawo maka jirkita a aƙida, sallah da tafi kowace daraja a ibada, ita ma shaidan ba zai barka ba. Shaidan sai ya shigo. Yayin da ka zo za ka shiga sallah, idan kana iƙama zai gudu, kana alwala ya yi ƙoƙarin kawo maka rudu, in an kira sallah ya gudu, in an gama ya dawo, in an tada kiyama abin nan iƙama ya gudu, da an kabbarta sallah ya sake dawowa, ya shiga tsakanin sahu da sahu, ya shiga zuciyarka, ya rinka tuna maka gona, ya tuna maka ofis, ya tuna maka fati, ya tuna maka matarka, ya tuna maka matsala, ya tuna maka daɗi, ya tuna maka albashi, ya tuna maka lip grant. Ya rinka wasa da hankalinka a sallah. In kai wasa sai ma ka manta raka'a nawa ka sallata. Abu Hanifa rahimahullah, wani ya zo ya same shi ya ce, na shiga halin kakanikayi. Ya ce, wani halin kakanikayi ka shiga? Ya ce, na tona rami na binne dukiyata, ajiya irin ta mutanen da babu banki, sai a samu tukunya, sai a sa kuɗi, sai a sa kasko, sai a rufe, sai a tona rami a binne. Abu Hanifa ya ce, to amma matsalar sai na manta inda na ainihin wato binne wannan tukunya, na buga na buga na gagara ganewa. Sai Abu Hanifa ya ce, idan dare ya yi ka yi sallar nafila raka'a 10, duk raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama. Idan ka gama ka roƙi Allah, za ka tuna inda ka aje wannan tukunyar. Amma sai dai yayin da kake sallar nafilan, karka kuskura ka bari wani tunani ya shigo a zuciyarka banda Allah. Dare na yi, wannan mutum ya alwala, ya fara sallar nafila, ya fara raka'a ta farko, shaidan ya kawo mar tunanin gona ya tare, ya cuso mar tunanin matarsa ya tare, ya cuso tunanin ofis ya tare, ya cuso masu bin shi bashi ya tare, ya cuso wayanda shi yake bi bashi ya tare, har ya raka'a ɗaya, ya kamo raka'a ta biyu. Kai, shaidan fa da ya ga cewa wannan mutumin zai yi raka'a biyu bai tuna komai ba, sai ya tuno masa da inda ya binne tukunyarsa ta kuɗi. Ai yana tunowa walfauru da gaggautawa, ya yi accelerating sallar, ya yi summarizing ɗinta, ya doka sallama ta isa haka, ya ɗauki magirbi ya je ya tono kuɗi shi. Da safe ya zo yana faɗa Abu Hanifa, ya ce ya kai? Ya ce ai raka'a biyu ban gama ba sai na tuna. Ya ce dama na san shaidan ya san inda ka binne kuɗin, amma haka a banza ba zai tuna maka ba dan mugu ne. Amma yayin da kake sallah ya buga ya buga ka tuna wani abu ka tattare, to zai tuno maka da wannan don ya bata maka sallar. Ya ce to me ya hana ka karasa sauran rakawoyi takwas ɗin domin godiya ga Allah maɗaukakin sarki? Wannan sharri ne irin na shaidan. Daga cikin sharri da makirci irin na shaidan, wato zai zo maka ta hanyoyi da yawa. Idan ka zo yin aikin alkhairi, shaidan ba zai baka ba, sai ya tare, sai ya hana ka. Idan ka zo za ka yi sadaka, shaidan ya ce wa ya sa ka? Ai ba kai kaɗai ne musulmi ba, yau ai akwai sauran musulmai, yau su Alhaji wane da wane da wane duk suna nan, ga su mai martaba sun iso, ga kwamishinoni da SA SA. To kai yan naira ka 250 idan ka aje ta, kar ka manta akwai matsala iri kaza, akwai matsala. Ya rinka ƙirga maka matsaloli kenan. In kai wasa wallahi sai ka zo filin lancin, a yi lancin a kare, naira 50 ɗinka na cikin aljihu, ka gagara ɗaukar naira 20 ka ba da sadaka. Shaidan ya murƙushe ka, ya gama da kai kenan. Al'adarsa ce shaidan idan za ka yi aikin alkhairi wallahi sai ya tare kai. Jama'a, takbir, a takbir! Alaramma, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Na'am.
والله واسع عليم.
Allah ya ce ash-shaytanu, ku saurara ku ji sharrin shaidan, ya'idukumul faqara.
Kullum alkawarin talauci yake muku. Da ka tashi za ka yi kyauta, za ka yi sadaka, ana magana za a gina masallaci. Wallahi da wannan shaidan ya lalata tunanin musulmai gaba ɗaya, sai ya gadan mana da wata aƙida, wani hadisi ka rasa a littafin kai, a littafin Iblis aka samu wannan hadisin. Da an zo magana sadaka, sai shaidan ya ce maka ai sadaka ba ta kaɗan, ba ta yawa, ba da ₦5, ga fa ₦150 aljihunka. Wai sadaka ba ta me, ba ta kaɗan, ba ta yawa. Saboda wa zaka ba? Saboda Allah zaka ba. Sai ya murƙushe ka, sai ya danne ka. Wannan ya sa musulmi ya zama ba kuɗin da yake baƙin ciki da su kamar wanda ya ba Allah. Ka samu musulmi, wallahi ko ₦50 ya ɗauka ya sadaka, sai ya yi sati 2 bai huce ba. Ko mai ƙosai ya gani sai ya cize ya ya ce ina ma ₦50 ɗinsa tana nan, ga ƙosai mai ɗumi. Wannan babban bala'in da yake damun al'umma kenan. Shi yasa Allah yake ta tura muku bala'o'i ba ku san iyakarsu ba. Musiba take zuwa ba ku san ta ba. Kai, ku saurara ku ji. Bayan ya hana ka taimakon addini, bayan ya maka alkawarin talauci, sai Allah ya ce wa ya amurukum bil fahsha, sai kuma ya umurce ku da alfasha. Alfasha, wasu malamai suka ce rowa ake nufi. Ya hana ka sadaka kuma sai ya saka rowa. Shikenan kai kakam kyam kam, ramin kura daga ke sai 'ya'yanki. Idan kana so ka ga ya kashe kuɗi, to bari ya ga wata 'yar bazawara dirarriya mai shan kalangu, ka ga ikon Allah. Idan kana so ka ga ya kashe kuɗi, bari ya tsaye da ɗan takarar kansila. Shaidan ya zo ya ce wallahi in ka bari ya faɗi, shikenan kuma sai ya haukace, ya rinka kamfatowa. In ba sa ba, daga ƙarshe kuma Allah ya tattara shi da kansilan da jam'iyyar da fati da ƙuri'an, ya koli koli da su, ya kwala da ƙasa. Wannan ita ce babban matsalar mu. Wata coci, in kaga girman cocin za ka yi mamaki. Shugaban cocin, faston, yana diri wai an nemi taimako a cocin baiko da ake kawo a ranar Lahadi, an ba da naira, wai an tara ₦70,000. Cocin ba ta wuce girman masallacin Kamsalawat ba. Yana cewa yaya za mu kare idan an shiga mulkin Ubangiji, taron mun nan a ce 70,000 kawai muka tara? Idan Yesu Almasihu ya ji wannan labari, yaya za mu? Mu kuma sai ka zo ka samu katon masallacin Juma'a, sai a nemi taimako a tara 3,000 da kyar. Wai kowa menene tunanin shi? Wai kowa tunanin shi ai akwai wane, akwai wane, shi ba sai ya bayar ba. Kun ga taron mun nan? Kun ga taron mun nan? Wallahi naira nawa ake so a tara?
Miliyan 55.
Taron mun nan miliyan 55 da ake magana da za a tara, wallahi da kowa zai ɗauki sadaka, a samu duk taron mun nan babu wanda bai ba da sadakarsa ba. Sadakar komi ko me take, kana da ₦100 ka ba da ₦50, kana da 30 ka ba da 10, kana da 200 ka ba da ₦50 ko ₦60 ko naira kai ko naira 20 20. A ce kowa a taron mun nan, da ɗan agaji, da mai wa'azi, da alaramma, da mai jan baki, da Adamu Aliyu, da kowa da kowa, za mu cire sadaka mu bayar. Wallahi idan aka yi sa'a a taron nan sai mu haɗa kuɗin gaba ɗaya. Gobe chief lancha da ko lanchas in sun zo, kuɗin da za su tara sai dai mu sai janareto, mu sai kafet, mu sai motar liman, mu gina gidan liman da na ladan da deputy liman da deputy ladan da da da. Mutum nawa muke da su a nan?
Ko mata akalla.
To amma kowa da an ce sadaka, an yi haka ya haka, sai ya koma ya shiru. Za mu iya?
In Allah Za mu iya in Allah.
Ba ku ansa ba, za ku iya? Duk wanda yawa Allah alƙawari zai ɗauki sadaka ya bayar cikin abin da ya zo, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Duk wanda yawa Allah alƙawari zai ba da gudunmuwarsa komi kankanta, sai daga hannu ya ce Allahu akbar. Yan agaji, ku zaga ku nemi taimako a halin yanzu, mu ga miliyan nawa za mu tara cikin wani dare. Kai yan agaji, zama me kuke? Ku gangara ku je ku fara neman taimako. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Na'am.
والله واسع عليم.
Maimaita, alaramma, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم.
Yan agaji, ku zagaya ku nemi taimako. Wato daga cikin sharrin shaidan, bayan danne ku da zai yi ya hana ku aikata alkhairi, to kuma akwai jefa wa musulmai mantuwa. Duk lokacin da kake so kai aikin alkhairi, to idan ba sa'a ba shaidan sai ya mantar da kai. Allah ya ce wala qad ahidna ila adama min qablu.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah madaukin sarki ya ce wala qad haqiqa ahidna ila adama min qablu, kamin kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo, mun ɗauki alkawari ga annabi Adam kamin zuwanka, ma'ana mun ba shi doka wacce ake buƙata ya tsare, shine kada ya ci wata itaciya guda ɗaya. Fanasiya, sai annabi Adam ya manta, walam najid lahu azma. Allah ya ce ba mu samu ƙarfin zuciya ba wajen annabi Adam. Amma wannan mantuwa da annabi Adam ya yi, wato yana daga sharrin shaidan, mantar da ɗan adam idan zai aikata aikin alkhairi. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Falamma balaga majma' bainahuma.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Ci gaba dai Allah rama, ba kai so inda nake so ba.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
To ka iso, ka iso, ka iso.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
Waye mantar da shi?
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Sai kai kaka.
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Wato a wannan lokaci da ya buƙaci wannan Yushau da yake tare da shi ya ce kawo mana fatsinmu, sai yake ba shi labari yake cewa ƙala ara'aita iz awaina ila sakarati, ka tuna lokacin da muka ainihin aje zango a wajen wannan dutse inda a nan muka kwana? Ya ce fa inni nasitul hut, na manta kifin a wurin, saboda a wurin ne kifin ya rayu ya shiga cikin ruwa. Sai ya ce wa ma an sanihu illa shaitanu an azkura, babu wanda ya mantar da ni wannan kifi face shaidan shine ya hana in tuna. Kenan wannan ya nuna shaidan idan kana so ka yi aikin alkhairi, daga hanyar makircinsa shine shaidan sai ya mantar da kai. Idan kuma an kafa maka doka kada ka aikata wani aiki na sharri, nan ma shaidan yana iya mantar da kai, ƙarshe sai ka zo ka fada cikin wannan sharri da aka hana ka ka aikata. Ya za ka yi ka samu wannan? Allah madaukin sarki ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Na'am.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
Allah ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu suna yi wa ayoyin Allah izgili, ana bid'a, ana saban Allah, ana shegantaka, to kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce fa'arid anhum, wato ka kauda kai daga barinsu. Da wannan ne malamai suka ce duk inda ake aikata wani fasikanci kai ba a yadda ka zauna a wurin ba. Da wannan ne malamai suka ce idan 'yan bidi'a suka taru suna bidi'a, to kai kuma ba a yadda ka zo ka zauna cikinsu ana yin bidi'a ba. Ba inda aka ce in ana karanta Qur'ani je ka zauna, ana karanta sunna je ka zauna, ana karanta wani littafin musulunci zai ka zauna. Amma aka zo ana karanta alburda, ana faɗin kalmomi da suke tabbatar da shirka, ga Allah madaukakin sarki, ana ba annabi siffofin Allah, to kai ba a yadda ka zauna a wurin ba. Kawai wani ya sha girki yana amin tazakuri jiranin bizi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. To ba sa ka zauna a wannan ba. Yana wa inna min judika duniya wa barrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Zaka zauna? A ba za ka zauna ba. Ana yi wa annabi salati, zauna. Ana karanta dalailu, Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika, Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alaihi wa adada man lam yusalli alaihi, Allahumma salli ala man hamalahu alburaqu, Allahumma salli ala man azallahu algamamu, Allahumma salli ala Muhammadin sahibul wasilati wa sahibil farilati wa sahibil maqamil mahmudi. Allahumma salli ala Muhammadin ma nafa'ati tamaimu tamaimu tashi ka bar wurin. Wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Sai Allah ya ce fa in ma yusiyannaka shaydanu, idan aka samu shaidan ma ya mantar da kai wannan hani, ka zauna, sai da ka zauna daga baya sai ka tuna, Allah ya ce fala taq'udu ba'da zikira ma alqaumi zalimi. Bayan ka tuna, Allah ya ce to kar ka kuskura, kar ka yadda ka zauna tare da mutane azzalumai. Bayan ka tuna, to kada ka sake zama tare da azzalumai. Kai, ku saurara ku ji, makircin shaidan ba a nan ya tsaya ba. Da daddare ka zo ka kwanta za ka yi bacci, shaidan sai ya biyo ka. Ya zo a hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shaidan yakan zo ya wa ɗaya daga cikin ku ɗauri uku in yana bacci. Ɗauri uku shaidan yake yi wa ɗan adam idan ɗan adam yana bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka farka da tsakar dare sai ka ambaci sunan Allah, sai ɗauri ɗaya ya kwance. Idan ka tashi ka je kai alwala, sai ɗauri na biyu ya kwance. Idan kai sallar nafila ko da raka'a biyu ce, sai ɗauri na uku sai ya kwance, sai ka tashi da safe cikin nishaɗi. Amma idan baka ambaci sunan Allah ba, shaidan yana nan kusa da kai, yana akwai sauran lokaci, asuba ba ta yi ba, da sauran dare, to sai kai ta share bacci. In kai wasa ba za ka tashi ba sai rana ta fito. Idan ya hana ka yin sallar nafila da daddare, ba a nan shaidan zai baka ba, sai kuma ya maka fitsari a ka saboda wulakanci, kamar yadda ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, ku saurara ku ji, sharrin shaidan ba a nan ya tsaya ba. Idan ka zo za ka ci abinci, shaidan zai zo kusa da kai, ya ji ka ambaci sunan Allah. Idan ka ambaci sunan Allah sai ya tafi, bai da rabo a ciki. Amma baka ambaci sunan Allah ba, kana sawa shi ma sai ya sa. Sai ku haifo yaro, da kaga yaron sai kaga yaron ruwa biyu, mutum mutum, shaidan shaidan. Sharrin shaidan ba a nan ya tsaya ba. Idan ka zo za ka shiga gida, shaidan sai ya zo ya tsaya a ƙofar gida. Idan kai sallama sannan ka shiga, shaidan sai ya wuce ya ce bai da rabo a gidan. Amma idan kai gyaran murya,
Sai ka ce wani zaki.
Sai ka ce wani dodo. To kana shiga shaidan zai bi ka. Kuma in ya bi ka sai ya haddasa fitina a gidan. Duk inda kuskure yake shaidan sai ya nuna maka. Kana shiga sai ya fara nuna maka gadon ka, ya ce kaga matar kan nan, gadon mata gagara gyarawa. Haka nan sai ka ji ranka yana ɓaci. Idan ka fito sai ya nuna maka wani abinci da yara suka ci suka rage, ya ce masara tana mudu tiya ₦130, ka ga yadda matan gidan nan ke almubazzaranci da abinci. Sai ka gagara gane yaro yana iya kuka a sa masa abinci, in an sa kuma ya cin abincin. Kawai sai ka ƙara kumbura. Wani takalminka sai ya nuna maka shi a hanyar banɗaki, ya ce sabon takalminka nan kaga inda aka jefar da shi. Idan ka zo ka ɗaga buta za ka je banɗaki, sai aka yi rashin sa'a ba ruwa a ciki, sai shaidan ya ce wai wai wai, matar nan tare na ka, da Allah ka jefe ta da butan. To idan ba a yi sa'a ba sai ka fara zaginta, sakarar banza, Ka manta fa cewa yau shekara 3 tana zuba ruwa a butar, yau ne bata saka ba. Sai shaidan ya dawo wajenta ya ce, ke baiwa ce, kina ji ana zagin ki kin yi shiru, a kasuwa ya sayo ki, ba da haƙoranki 32 ya ganki ba. Kirama. Can sai ka ji ta fara cewa ba dai ni ba.
To, za ta rama kenan.
In baka shawara, idan kana yi wa matarka surutu da bambami, in ka ji ta fara cewa ba dai ni ba, to full stop, ka kashe kasa ɗin, haka ya isa.
Ya isa, kar a wuce.
Kar ka ce sai wa. Wallahi in ka ce sai wa, shaidan ya ce ki ce sai shi, duk abin da zai faru ta tafasa ta ƙone. Sharrin wane ne wannan? Sharrin shaidan. Ba nan shaidan zai tsaya maka ba. Har yanzu yana daga makircin shaidan, idan ka zo za ka yi hamma, nan ma zai zo ya tsaya. Idan ka rufe bakinka ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to ka gama da shi. Amma ka wangala baki kana hamma baka rufe ba, shaidan sai ya tsalle sai ya shiga cikin bakin. Kuma kazami ne, a banɗaki yake kwana, kazami ne, a shadda yake kwana, kazami ne, a juji yake kwana, kai kazami ne, yana kwana a cikin hancin mutane, cikin majina. Idan hancin kana cike da majina, shaidan yana shiga cikin majinar ya kwana. Hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi annabi ina shaidanu ke kwana, yace a cikin hancunan mutane. In ka tashi da safe, fara da fyacewa.
Na'am.
Ka buɗe baki za ka yi hamma, yayi tsalle ya shiga ciki.
Ka ji matsiyaci ko?
Kai, ku saurara ku ji, makircin shaidan da sharrin shaidan bai tsaya a nan ba. In ya ƙoƙarin ya saka shirka kaki, sai ya ce to ka zama fasiki. Idan kaki, ya ce to zama dan bidiya. In kaki, ya ce to ai wannan makaruhi ne, ba matsala, aikata. Idan kaki, to halal din sai ya ce wuce gona da iri. Kawai sai ya ganka da bunjume min wando kana share duk titin ango.
Ka ji tsiya ko?
Idan ya buga ta nan gurin kaki, sai ya dubi aikin alheri guda biyu, wannan ya fi wannan lada, sai ya danne kai ya hana ka mai yin lada da yawa, sai ya sa ka kai mai yan lada ya kaɗan, ya dai ci riba da kai. Kenan ɗan adam bai da abokin gaba kamar shaidan. Shi yasa malamai suka ce min sharri ma khalaq, wato daga sharrin shaidan, wato da ainihin wato zuri'arsa. Wato ku nemi tsari daga shaidan, ku nemi tsari daga zuri'ar shaidan. Malamai suka ce wannan ta yi daidai da wata aya a can cikin Suratul Muminun, wa qul rabbi inni a'udhu bika.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Wa a'udhu bika.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazgun.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
A ana rama bai yadda da wannan aya ba. Fa imma a ko ba baya, kuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid.
العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
To sai ka ɗauko ta daidai.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. إنه هو السميع.
A to cire huwa din.
إنه سميع عليم.
To dawo, akwai ta cikin Suratul Fussilat.
وإما
Koma daga baya, wala tastawi alhasanata wala sayyi'a, idfa billati hiya
الحسنة ولا السيئة. ادفع بالتي هي أحسن.
Na'am.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Yayi dan birni kai so yanzu mu je.
وما يلقاها إلا الذين صبروا. وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
To kawo ta.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Sai aka ce sami'ul alim.
إنه هو السميع
Ibnu Kasir ya ce wayannan ayoyin guda uku ba su da ta huɗu a cikin Alkur'ani mai girma. Ya ce da aka zo wajen abokin gaba na mutum, sai aka ce ka kyautata masa. Kyautatawa za ta iya gyara shi, in yana gaba da kai sai ya huce. Shi yasa dan adawa siyasa da an tura masa kuɗi sai ka ji yayi dikamfin, ya ce ranka ya daɗe, ayyukan da kai na alkhairi a cikin wannan gari, mu yanzu mun gane duk wanda ya adawa da kai yana adawa da ci gaban, kuma ƙarya yake, wani kulli ne ya faɗo aljihunsa. Abokin adawa na mutum kana iya canja shi da taimakon shi ko da masa kyauta, ana iya gyarawa.
Amma shi shaidan ba hanyar da zaka bi ku daidaita shi. Hanya ɗaya za a bi ya huce, shine ya ganka a wutar jahannama. Shi in bai ganka a jahannama ba, ba zai taɓa hucewa ba. Shi yasa shi ba sai ka kyautata masa ba, shi ka nemi tsari kawai. Neman tsari ne kawai zai. Abokin adawa ne da baya aje makaminsa. Idan kaga ya aje makami, to ya hada da kai cikin assembly da zai yi a cikin wutar jahannama. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq.
الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق.
Kaji matsiyaci.
ووعدتكم فأخلفتكم.
Yayi tsiya larama.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
To kaka.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Na'am.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
To ayi baran baran mana.
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Azzalumai.
إن الظالمين لهم
azabun alim. Wannan general assembly da shaidan zai wa 'yan wuta a lahira kenan. Allah ka sa ba ma ciki.
Amin.
Allah ya sa duk taron nan ba wanda zai ji wannan jawabi na shaidan.
Amin. Ba za mu ji ba.
Shaidan idan ya tara 'yan wuta sai ya ce, to 'yan wuta ku saurara, na ji kuna gunaguni cewa ni na halakar da ku. To duk kowa da kowa ya saurara, jita-jitan nan ta isa haka, a saurara. Inna Allah, lalle Allah, wa'adakum wa'adal haq, ya muku alƙawari na gaskiya, ya ce in kun bi shi zai kai ku aljanna, in kun saba zai kawo ku wuta, kuma ya cika. Wayanda suka bi shi suna aljanna, ku kun saba ga ku a wuta. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawari, na ce a ba matsala, ku sheƙe ayarku, ku yi tsiye da kuka ga dama. Malaman nan rashin aikin yi ne, da suna da aikin yi wa'azin ma ba za su yi ba. Kai da kuɗinka a hana ka bushasha, a ce sai ka yi sadaka, sai ka taimaki addini. Daga duniya sai Kaduna, kowa ya iskancinsa, ba matsala.
Yanzu ba sai Abuja.
Ya ce fa aklaftukum, ya ce kuma na saba muku alkawari, da ma saba alkawari aiki na ne, gashi an samu matsala. Ya ce wa ma kana li alaikum min sultani, ba da ƙarfin tuwo na tirsasa ku ba, ba wata fawa da na yi amfani da ita a kanku, illa an da autukum, na kira ku ne, na ce ina masu son zuwa wutar jahannama, fastajabtum li, kuka ce ga ku.
Tashin hankali.
Ya ce to fala ta lumuni, kar ku zarge ni, wa lumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Sheikh Abubakar Giro ya ce sun taba samun wata laya, sai suka buɗe layar su ga me aka rubuta a ciki, sai suka samu malamin abin da ya rubuta a ayar fala talumuni wa lumu anfusakum. Kaga wannan malamin ba sai an ce ma shedan ba ne. Yace ma ana bi musrikikum, ni ba zan iya cire ku daga wuta ba, wa ma antum bi musrikiyya, kuma ba za ku iya cire ni ba. Hana ni da kuka yi da Allah, kuka ce ni ma ina da fawa, inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, shirkar da kuka dai ni da Allah na kafirce, na yi bara'a, bana tare da ita. Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalumai suna da azaba mai raɗaɗi. To shi da in ba ya ganka a jahannama ba zai taɓa hucewa ba. Wasu malamai suka ce min sharri ma kalak, wato dukkan kowace halitta tana da irin sharrinta, har kai karan kanka kana da naka sharrin. Shi yasa annabi a kudubatul haja yake cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, sai yake cewa na'udzu billahi min shururi anfusina. Idan annabi zai ce min shururi anfusina, to kai ka fi cancanta ka ce min shururi anfusina. To idan ka faɗi wannan min sharri ma kalak, duk wata halitta Allah da ke da sharri, Allah zai kare ka daga sharrinta. Har da mai kalmasasshiyar hula daga gonarsa nan da yake miko yar guduma, to
Ai ya kusan gangarawa.
Sai Allah ya ce mata masu zuwa wajen bokaye, daga mata masihirta, annafasat, wayanda suke tofa, wato yin tofi fil uqadi, a cikin kulle-kulle. Mata sun shahara a wajen gargajiya, sun shahara a wajen zuwa boka. Ku kalli, ya zo a hadisi ingantacce, hadisin yana nan a Sahihul Bukhari. Ba saboda mace aka saukar da ayar ba. An samu wani Bayahude da ake cewa Labid ibn al-Asam. Yahudawa su rasa yadda za su yi da annabi. Wannan Bayahude masihirci ne, ya iya sihiri. Sai suka haɗa kai da wani yaro Bayahude da yake shiga gidan annabi. Idan annabi ya yi kum, gashin kansa ya zuba, to ya tsino musu gashin. Sannan kum ɗin da annabi ke taja kai da shi, ya ɗan kakkaryo musu kayin kum ɗin. Sai aka haɗa aka kawo musu. Labid sai ya samu dabino, wata huda ta dabino Dabinon namiji wanda ake kilili da shi, wacce ta bushe, sai ya hada, sai ya wani siddabaru da wasu kulle-kulle, sai ya je cikin wata rijiya, sai ya saka ya binne, aka danne da dutse a ƙarƙashin rijiya. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamu da ciwo, domin sihiri yana yin tasiri amma da izinin Allah madaukakin sarki. Annabi har sai da ya kai ga bai yi abu ba sai ya ga kaman yayi. Malamai sun ce ta fuskar wahayi ne kawai wannan sihirin bai yi wa annabi tasiri ba, duk ayar da aka kawo annabi daidai yake isar da ita. Amma a wajen harkoki na rayuwa annabi an fara kawo masa confusion saboda wannan sihiri. Aisha radiyallahu anha ta ce ran nan sai annabi yake ce da ni, ya ke Aisha, Allah ya ban fatawa akan abin da ke damuna. Ta ce me ya faru? Ya ce ina kwance sai ga wasu mala'iku guda biyu. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Ɗaya tsaya wajen kaina, ɗaya tsaya wajen kafafu. Sai ɗaya tambayi ɗaya yake cewa ma sha'anu hazar rajul, menene damuwar wannan mutumi? Sai ɗaya mala'ikan shine mai ba da ansa, sai ya ce fa innahu madabu, an masa sihiri ne. Sai mai tambayan ya ce waye masa sihirin? Sai wannan mai ba da ansa sai ya ba da ansa, ya ce Labid ibn al-Asam. Sai ya ce da me ya masa sihirin? Sai ya ce gashin kansa ya samu ya hada da kum ɗinsa, ya hada da wato fuda ta ainihin dabino namiji. Sai ya ce ina ya binne? Sai ya faɗi wata rijiya, ya ce a cikin rijiyar ne ya je ya binne. Yana faɗin wannan magana sai annabi ya farka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali radiyallahu anhu da ainihin wato Zubair ibn Amma wato Awwam da Ammar ibn Yasir, suka je suka kwalfe ruwan wannan rijiya. Ruwan yayi jajawur kamar an sa masa lalli saboda bala'in sihirin da ke ciki. Suka samu dutse, suka ɗaga dutsen, suka ɗebo wa'annan tarkace. Daga ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya warke. Amma ayar ta zo sai ta ce wa min sharrin naffasati, saboda al'adar mata ta zuwa gidajen boka. Mata da dama daga cikin ku kun zama mushrikai ba a sani ba. Yau in kana da mata kace zaka karo wata, to shikenan ka shiga rikici kuma. Sai a zo a samu uwar gida a ce kin san halin amaren nan na zamani, kina kan 'ya'yanki za ta zo ta tada ki, ki tashi tsaye. Menene ta tashi tsaye? Shine ta shiga bokaye. Matsiyaciya sai ta fada cikin bokaye. Yar akuya ta sayar ta kaiwa boka kuɗin, sauran kuma sai da sake tattarawa a kwashi kujeru da kabot, a sayo sabuwar buta. Ba ta saya ma sabuwar buta don Allah ba, ba ta yi sabon labule don Allah ba, ba ta yi wa ɗaki kwaskwarima don Allah ba. Sai yanzu ta ji za a yi amarya, sai a kwashi kabar kabar da kujeru, a je a samu kafinta. Da Allah kai sauri ka gama, matsiyaciyar saura sati 2 ta zo. Ke ce matsiyaciya, ke ce matsiyaciya. To kuma shikenan ta fada wajen boka. Ke ma uwar amarya sai a same ki a ce to baki san me yake faruwa ba, wace ce kishiyarta ta mai da ita kurma, wace ce kishiyarta ta makantar da ita. In baki tashi tsaye ba, yarki ba za ta zauna ba. Ita ma amarya uwarta ta shiga boka, amarya ta shiga boka, uwar gida boka, uwar uwar gida boka. Kai kana nan kana neman masara, ƙarƙashin fulanka akwai laya, ƙarƙashin katifarka akwai laya, inda kake alwala an binne laya, cikin gashin kanta akwai laya, inda kake wanka an binne laya, an kawo ma zobo baka san me aka barbada a ciki ba, an kunna turaren wuta, wannan hayaki hayakin to akwai abun da boka ya bayar shi ma aka saka, akwai wasu ifritun minal jinni suna yawo a ciki. Kai kana can kana neman abinci, watakila ma ladan ne kai a masallacin Izala, kana rabbana wa lakal hamdu, kai baka san bala'in da ke cikin gidanka ba. Ku saurara ku ji. Mun je Zaria mun yi wa'azi, Malam Adamu Aliyu shaida ne, Dr.
Ai ƙwarai.
Abdullahi Pakistan yana nan, Alaramma Malam Nasiru yana nan.
Ga su nan.
Wata mata ce, Allahu akbar.
Allahu Akbar. A faɗa din.
Matar tana da kishiya, kishiyar 'ya'yanta huɗu duka maza ne, kuma ita ce amarya. Ita kuma uwar gida 'ya'yanta huɗu duka mata ne. Kawai sai ta ji ita ba za ta iya daurewa ba, ai amarya ta ƙwace gida, ya za a yi? Kawai sai ta shiga bokaye, har ta je ta samu wani katon boka.
Dan iska.
Ai ya wannan ya wuce dan iska ma, ya kai dan wuta.
Dan wuta.
Kai ku saurara ku ji. Ta ce aiki take so a mata, me zai faru? Ta karanta matsalarta da damuwarta. Boka ya ce wannan bakin aiki ne, akwai zunubi. Ta ce ba matsala, za ta ɗauka.
Tashi.
Boka ya ce za a kashe kuɗi. Ta ce ita 'yar kasuwa ce, tana da kuɗi. Me kike so a yi? Ta ce ina so wannan mata da 'ya'yanta duka su shiga duniya, kar kuma kowa ya tambayi labarinsu, su halaka a duniya. Sai boka bayan ya mata bil ta biya, sai ya kawo laya ya bata.
Da ya bata wannan layar, sai ya ce ki samu gawa ta mace, sabuwar gawa, ki buɗe bakin gawar, ki sa layar a ciki, a binne gawar da layar a ciki. To wannan mata za ta shiga duniya, kuma yadda gawar ta shiga kabari da layar, ba wanda zai tambayi labarinta. Ta ce ta karɓo laya, ta zo tana tunanin ina za ta samu sabuwar gawa. Matar gidanta daga inda muke yin wa'azi sifika na kaiwa gidanta, tana nan da rai, bata mutu ba.
Kusa kusa tana na haye.
Sai wani abu ya faru, sai yar uwarta ta mutu. Kawai sai ta je da daddare ne kuma mutuwar, sai ta roƙo, ta ce a bata dama ta kwana da yar uwarta ta a ɗaki ɗaya. Aka ce ki kwana ɗaki ɗaya da gawa? Ta ce yar uwata ce, mata kallon ban kwana, an mata addu'a. Sai aka ɗauka da gaske da sai aka ce to ta kwanta da gawa. Sai da dare ya yi sai ta tashi, gawar an mata wanka fa, an sa mata likafani. Ƙarshe ta kwance likafanin, ta fiddo kan gawar, ta kama bakin gawar da tsiya-tsiya ta buɗa, ta ɗauki laya ta tura a ciki, sai layar ta yi tsalle ta faɗo ƙasa. Ta sake ɗaukar laya ta mayar, layar ta sake faɗowa ƙasa. A na uku da ta tura layar a cikin baki, sai ta kama bakin ta matse da ƙarfin tsiya, ta riƙe gam, sai da gawar ta sandare haka. Sannan sai ta sake, ta mai da likafani, ta ɗaure, ta koma ta kwanta. Da safe aka ɗauki gawa aka je aka binne. To me ya kawo wannan labarin? Ita matar ta je aikin hajji ne. Da ta je aikin hajji, har an gama aikin hajji an kusa dawowa, sai take taɗi da mata, ta ce an ce a nan Maka akwai ɗakin Ka'aba, ni tun da na zo ban ga ɗakin Ka'aba ba. Aka ce a ɗakin Ka'aban da muke zuwa muna kewayawa kullum? Ta ce ni dai na ga muna kewayawa, amma ba na ganin me ake kewayawa. Mata suka ce tashi mu tafi. Suka shiga Ka'aba, suka ce to ga Ka'abar. Ta ce wallahi ba na ganin ta. Suka ce zo, suka zagaya da ita ta baya inda ba cunkoso, suka kai ta jikin ɗakin Ka'aba, suka ɗauki hannunta suka ɗora jikin ɗakin. Ta ce wallahi ina jin na taɓa wani abu amma ban ganin shi. Suka ce to kin shiga bala'i, zo mu koma.
Ai ba ma ƙarami ba, ai bala'i.
To da ta dawo ta shiga damuwa, sai ta je ta nemi wani malami, sai aka haɗa ta da malamin sunna, sai take gaya masa abin da ya faru. Ta je Ka'aba ta gagara ganin ɗakin Ka'aba. Sai ya ce to wataƙila akwai laifin da kika yi wa Allah ne har Allah ya fushi da ki, ya makantar da ke, ya hana ki ganin ɗakinsa. Ta ce to laifuffuka akwai da yawa. Ya ce za ki iya faɗa mun wani? Ta ce sai dai in faɗa ma ƙarami a ciki. To faɗa mun ƙarami. Shi ne ta bashi wannan labari. Ta ce wallahi malam, tun daga wannan ranar nan take wannan mata ta tattara 'ya'yanta nan guda huɗu ta shiga duniya. Ta mutu bata mutu ba ban sani ba. Ta ce wallahi kuma uwarta ma da ta haife ta yau wajen shekara 5 ba wanda ya taɓa tambaye ina take. Mijinmu har yau bai taɓa iya buɗe baki ya tambayi ina take ba. Mata, me za ki samu a ɗaki? Kin zama arniya, kin zama kafira, kin zama mushirka, kin zama 'yar wuta. Me kike so ki samu? In kin zauna sai me? Da kika ce kina so ki samu kan, in kin samu kan dafawa zaki ko me zaki da shi?
Ni na sani ne.
Kai mata, ku ji tsoron Allah madaukin sarki. Yau ku ne manya-manyan kwastomomin bokaye. In an ce sabon boka ya zo Suleja, ku za ku fara samu rabano na bokaye, daga aljihunku yake zuwa. Kin saci kuɗin cefane, kin yi cuta, kin yi adashe, kuma kin tattara kin kai wa boka, kin sake zama 'yar wuta. Me kika samu? Boka kafiri ne.
Dan wuta.
Boka annabi ya tabbatar mana arne ne, kafiri ne.
Allah ya tsine mai.
Boka Qur'ani ya tabbatar mana da kafiri ne. Kai ku saurara ku ji, a Qur'ani daga farkon Qur'ani har zuwa ƙarshen Qur'ani babu mutum ƙwara ɗaya da a aya ɗaya aka ce masa arne aka kafurta shi sau biyar sai boka. Shi kadai aka kafurta sau biyar a cikin aya ɗaya. Alaramma.